Alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Wannan yana cewa assalamu alaikum mala, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara ilimi da daraja, amin. Ce malam, cooperative na ma'aikata ba sa ba da bashi da ruwa, amma idan mutum zai shiga sai ya biya kuɗin fom 200 da kuɗin rijista 3,000, wanda ko ya fita daga cooperative ɗin ba za a dawo masa da su ba. To menene halaccin shiga wannan cooperative ɗin? To shiga irin wannan ra'ayi ne na mutum, idan ya ga yana so ya shiga sai ya shiga, in baya so ya shiga kuma shi kenan. Shari'a ba ta yi hani akan wannan ba. Kuma idan ya zama ma mutum in ya shiga zai iya taimakon 'yan uwansa wajen ya zama jarin da za a zuba a cikin wannan cooperative ɗin ya ƙara ƙarfafa ta yadda zai ƙara iya ɗaukan nauyi da buƙatun mutane, to wannan zai iya zama ma cikin at-ta'awun alal birr da Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan albir, aiki na nagarta, wat taqwa, da kuma tsoron Allah. Yace wala ta'awanu, kuma kada ku yi taimakekeniya alal ithmi wal udwan, akan laifi da kuma ƙetare iyaka ko kuma dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka asalinsa halal ne, babu laifi mutum zai iya shiga. Idan kuma ma shigarsa za ta iya zamowa sanadin taimakon 'yan uwansa musulmi, to wannan zai iya tashi daga matsayinsa na halal ya koma abin da yake mustahabbi, ma'ana abin da ake so. Asalin da malamai suke mai da irin waɗannan abubuwa zuwa gare shi cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da mutanen Abu Musa al-Ash'ari da muka karanta hadisinsa yanzu suke yi, na cewa idan suna zaune ko suna tafiya, an tafi wajen yaƙi ko wani abu, sai guzurinsu ya taho ƙarewa, to sai shugabannin ƙabilar sai su ce kowa ya je ya fito da abin da yake wajensa na daga abinci da sauran kayayyaki na masarufi ko buƙata. To idan aka je aka fito, sai a zo gaba ɗaya sai a haɗa a waje ɗaya. Wannan wala Allah kwano ɗaya ne da shi na wato dabino, wannan kuma yana da buhu ɗaya misali, wannan ma wala Allah ba shi da shi. To in aka zo sai a haɗa, idan aka haɗa, in aka tashi sai a raba daidai ta yadda wanda ba shi da shi zai samu, wanda yake da shi kaɗan zai ƙara a kan nasa, wanda kuma yake da shi da yawa ya taimaki 'yan uwansa. Wanda wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da malamai suka yi riko da shi wajen tabbatar da abin da ake cewa attakafulul ijtima'i. Attakafulul ijtima'i wani abu ne wanda yake yayi kama da insurance, amma kuma ya bambanta da shi kasancewa shi shari'a ta yadda da shi, domin ba caca ba ne kuma ba cin kuɗin mutane ba ne ta hanyar ɓarna. Wani abu ne da za a tattara daga wajen mutane kamar adashi da ake yi, ta yadda a ƙarshe zai amfani wasu. Kuma ba laifi don wani ya bayar da yawa ya karɓi kaɗan, ko ya bayar da kaɗan ya karɓi da yawa a irin wannan. Ma'ana ba za a ce in ka kawo ₦100 kawai amfanin da za a yi maka na ₦100 ba ne ba. Za ka iya kawo ₦100 kuma a yi maka amfanin ₦1,000. Za kuma ka iya kawo ₦1,000 a yi maka amfanin ₦100. Kawai dai manufar da makasudin ba abu ne na cin riba ba. Ba wani a ƙarshe da za a zo a ce ƙarshen shekara misali a yi lissafi riba, wani abin da ya sa ya fi na wane, saboda haka a ba wani abin da yake kaso kaza ko wani abin da yake kaso kaza. Saboda haka irin wannan babu laifi a cikinsa. Kuma tunda musamman gashi an ambaci abin da za a biya kuɗin saboda shi, an ce za a biya kuɗin fam ₦200, kaga ba zai yiwu a buga fam a baka kyauta ba. Sannan kuma an ce kuɗin rijista, za a yi maka rijista, ba za a yi maka rijista kyauta ba. Domin aƙalla wanda zai sa biransa ya ɗau lokacinsa ya rubuta ka cewa ka zo ka shiga cikin wannan harkar, shi ma ajiye shi aka yi, da haka za a biya shi. To idan za a biya shi, in kai baka biya ba, ta ina za a samu a biya shi? Ƙa'ida ita ce duk abin da za ka yi wanda zai zamo a maimakon wani abu, to shari'a tana wato yadda da shi mabda'iyyan. Amma abin da zai zamo ci ne kawai na bagas, shine mutum ya ci bilis kawai, to wannan shine shari'a ba ta yadda da shi ba, wanda Annabi ya ce cewa alama ya akhudhu ahadukum.
Mala akhihi. Inda a ce wannan kuɗin da za su karɓa ba rijista za su yi ba, ba fom za a siya ba, kawai za su karɓi kuɗin ne haka kawai, babu wata hidima da za a yi maka, to wannan shine za a ce to ina dalilin karɓar wannan kuɗin. Amma tunda kuɗin nan in an karɓa ka bayyana cewa ga hidimar da za a yi maka, to ai wannan karatun na Hausawa a daidai nan gaskiya ne na cewa wato ba a aikin banza. Duk da dai an ce a Kano, amma ba sai a Kano ba, ko ma ina ne bai kamata ya aikin banza ba, domin ba zai wasu zo su sa takarda, su sa biro, su ɓata lokacinsu, su yi maka rijista a kyauta, kai ma ba za ka ɗau abin da muhimmanci ba, kuma sai a mayar da abin nasu wasa. Amma yanzu wannan 200n kawai da 3,000 za ta sa duk wanda ya shiga to dama yana da wani commitment, zai ɗan engaging ɗin kansa cewa lalle shigan nan da ya tun da yanzu ya ba da 3,000, ya ba da 200, to ba zai ɗau abin da wasa ba. Amma yanzu da za a ce masu cooperative ɗin nan su ce kawai rijista kyauta, fam kyauta, na rantse da Allah wani ma da baya aiki sai ya zo ya karɓa, saboda son banza na mutanenmu. Kawai da an ji an ce abu kyauta, wani ma fa ba shi da buƙatarsa, ba abin da zai da shi, amma tun da an ce kyauta ne, to wannan karatun shi kuma na banza ya tabbata a kanmu na cewa wai wa man taraka bati sidda, wai wanda ya bar bati haka kawai to shi jahili ne. To duk abin da ba za ka amfana da shi ba, ina ruwanka da shi? Abin da ba mai amfani ba ne ba a gare ka, ina kai? Shi yasa za ka sha mamaki mutanenmu idan suka tafi Saudiya suka je suka ga ana rabon kaza lokacin aikin abin nan, lokacin azumi musamman, mawadata ne fa wasu daga cikinsu, amma kawai sai abin ya ɗaure musu kai cewa wai ga ta nan kaza ce su kutun da guda. Wala za ka samu mutum mawadaci ne, amma sai ya dinga karɓar kazan nan. In ka je ɗakinsa sai ka ga kaza ta ɗazu da kaza ta anjima duk ya je ya karɓo, saboda me? Kawai gani yake kai ya bar wannan batin ta fice. Rububi ake yi a karɓar kalla gaga malam da yake koyaushe na can. Rububi za ka gani manyan mutane, akwai wanda wallahi suna da wadata amma ba za su siya da kuɗinsu ba, sai dai su je su karɓo wannan ta sadaka ɗin. Gani suke kamar waɗancan ɗin da suke neman aljanna, aljanna daban-daban ce da su wadda suke nema. Kai da ka tafi Umar ba aljanna kake nema ba? Shi ma da ya kawo wannan naman kaza ai aljanna yake nema. To amma sai mu manta da cewa mu aljanna muka, saboda mai mu tunaninmu ne yadda ƙwaƙwalwa aka ta shiryi ta ginu aka yi programming ɗinta shine cewa an ka gabati to kawai sai ka karɓa. Saboda haka mutum sai ya je ya dinga karɓa sadaka ma da baya buƙatar ta. Haka mutanenmu suke, Allah ya sauke. A da haka wannan babu wani abu a ciki, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdi wa rasulihi nabiyina Muhammad, wa salamu alaikum wa rahmatullah. Amin.